أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa masoya manzo Allah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka saboda albarkacin shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A yau za mu ɗora daga ci gaban karatun fassarar littafin Ahadari, a inda wannan shine zama na shida. Zama na shida, da fatan dukkanin abin da za mu faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, duk abin da kuma muka faɗa bisa kuskure Allah ya mana gafara albarkacin shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya amfanar da mu baki ɗaya da fahimta da ganewa a cikin karatun namu saboda arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka tsaya a wancan sati, mun tsaya wadzina, mun maganan cewa muna bayanin abubuwa waɗanda suke haramun ne. A wazzina, da zina, ita ma wannan haramun ne kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana. Wan nazaru ila ajnabiyatin, da duba ya zuwa matan da ba naka ba. Hakanan idan mace ne, da duba ya zuwa mijin da ba nata ba. Wattaladhdhu bi kalamiha, da jin daɗin zancenta, da jin daɗin zancenta. Kuma wa akalu amwalin nasi, da cin dukiyoyin mutane bi gairi ɗibin nafsi, ba tare da jin daɗin zuciyansu ba, ba tare da jin daɗin zuciyansu ba. Wa akalu bishafa'ati, da ci da ceto, au biddini, ko da addini, wannan duka haramun ne. Wa tahiru salati, da jinkirta sallah an auqatiha, game da lokacinta. Wala yahillu lahu, ba shi halasta a gare shi, shi wannan balagaggen kenan ko balagaggen, suhubatu fasikin, abota da fasiki mai zunubi, mai aikata zunubai. Wannan ka zamto aboki a gare ka, wannan haramun ne kuma bai halasta a gare ka ba. Wala mujalasatuhu, walau zama da shi, ligairi daruratin, ba tare da in ba tare da lalura ba. Kuma wala ya ɗalibu ridal makhluqina, ba a neman yardan abin halitta bisa haɗa haliki, bisa saba ma Allah subhanahu wa ta'ala mahalicci. Wannan anan za mu taƙaita insha Allah, anan za mu bayanin wannan karatun da muka yi. A wadina, kamar yadda a wancan satin mun magana akan illa da musifa na zina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man duniya duniya bihi, duk wanda ya zina da yar wani, shi ma za a yi zina da yan shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yi magana yake cewa ‘yan gidan wuta, duk da bala'i da musifa da suke ciki a gidan wuta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka kawo mutum mazinaci guda ɗaya cikin gidan, ko kuwa mace mazinaciya cikin gidan wutan jahannama, Annabi ya ce gaba ɗaya wa'innan 'yan gidan wutan kaf ɗinsu dukkaninsu.
Za su fashe da kuka, suna ƙara, suna ihu, suna cewa da Allah a fitar masu da wannan mazinacin, domin wannan warin farjin mazinaci ko mazinaciyan, Annabi ya ce ya fi masu bala'i da musifa fiye da bala'in da suke ciki na wannan gidan wutan. Allah ya kiyaye mu. To yana da kyau a ƙara kiyayewa. Maganinka da zaman duniya, ka bi abin da Allah ya yi umarni da aikata, kuma ka nisanci abubuwan da Allah ya ce a nisanta. Wan nazaru ila ajnabiyatin, da duba ya zuwa matan da ba naka ba, ma'ana duba irin ta sha'awa. Kada kallon matan wani kana sha'awanta, ko kana kallon matan wani kana siffanta siffofinta a cikin zuciyanka, wannan duka haramun ne a addinin Musulunci. Sannan ko ke matan wani kina kallon mijin wata kina sha'awan shi, kina siffanta ɗabi'unsa da kuma waɗansu abubuwa nasa a cikin zuciyan, kina sha'awar rayuwarsa, wannan haramun ne ga baki ɗaya. To yana da kyau a kiyaye wannan. Wa taladduzu bi kalamiha, kuma da jin daɗin zancenta, ma'ana in kana fira da ita tana saka ka cikin nishaɗi, kana sha'awanta, kana ƙara jin daɗin zancenta, wannan ma haramun ne. Ba wanda Allah ya halasta maka face sai iyalanka su ne kaɗai. Haka nan ke ma mijin wata ya zamto cewa kina jin daɗin zancensa, za ka ji waɗansu suna cewa suna jin daɗin fira da mijin wata fiye da mazajensu, wannan abun haramun ne. Allah ya kiyaye, an saki kan hanyar addinin Musulunci. Wa akalu amwalan nasi, da cin dukiyoyin mutane, bigairi ɗibin nafsi, ba tare da jin daɗin zuciyansu ba. Allah ya kiyaye. Kaman irin 419, kai ma mutum zamba cikin aminci, ba ka amshi dukiyansa, daga baya ya gane cewa ka tafi da wannan dukiyan, zuciyan shi ya ɓaci. Allah kiyaye mu. Kamar irin yanda jami'an tsaro suke yi, waɗansu daga cikin jami'an tsaro za a ga waɗansu daga cikinsu, Allah ya kiyaye, ƙila mutum ya kwana ba shi da kuɗi, sai ya fito kan hanya, Allah kiyaye, wani bai ma laifin ba, bai taka dokan ba, amma za a manna mashi sharrin da sai ya asaran dukiya, an karɓi kuɗi a hannunsa saboda zalunci. Wannan in an karɓa, ran shi ya ɓaci, ko da ya bayar, amma zuciyar shi tana cike da Allah ya isa. Wannan haramun ne, Allah ya kiyaye mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana ce kullu lahamin nabata bi haramin fannara aula bihi. Annabi ya ce dukkan naman da ya ɓuɓɓugo da wanda aka ciyar da shi da abincin haram da dukiyan haram, Annabi ya ce wannan jikin wuta shi ya fi cancanta da shi. Allah ya kiyaye mu. Kaga Allah ya kiyaye wa'inda suke irin wa'innan, yana da kyau su ji tsoron Allah, su gyara halinsu, su gyara ɗabi'unsu. Allah kiyaye mu. Wannan shine bigar ɗibin nafsin kenan, ka karɓi dukiyar mutum ba tare da cin, ko kuma yadda ake yi yanzu, Allah kiyaye, ka ga an je mutum na da filinsa, wani wanda ya fi shi ƙarfi ya je ya murɗa filin, ya je kotu ya siya alƙalai da sauransu saboda a bashi wannan wajen. Ana irin wannan, Allah ya kiyaye mu. Duka wannan a kiyaye shi, haramun ne. In kai wasa za ta kai ka zuwa gidan jahannama. Allah ya kiyaye mu. Wa akalu bi shafa'ati, da ci da ceto. Allah ya kiyaye mu. Menene ci da ceto? Kamar yadda ake yi yanzu a irin wannan lokaci, mutum ya kammala karatunsa, ce zan ɗauke, yana neman aiki, sai ka ce eh, zan ɗauke ka aiki, ko zan saman maka aiki, amma sharaɗin da sharaɗin cewa sai ka biya ni kaza. Kaga za a cece shi ya fita daga halin da ke ciki, amma kuma an saka mai sharaɗi, an ci da ceto kenan. Za a cece shi kuma, Allah kiyaye mu, an saka mai sharaɗi. Sannan Ko kuma a ce a'a, duk wata a cikin albashinka za mu kasa kashi kaza, ina da kaza, kuma ka ɗauki kaza. In ka yadda da wannan, za a samu maka aikin. In baka yadda ba, shi kenan. Allah kiyaye, ci da ceto kenan. Allah ya kiyaye mu. Au biddini, ko kuma ci da addini. Allah kiyaye mu. A je a ce yau ga masallaci za a gina, ana neman taimako, sai an ba da kuɗin, a ƙila an ba da kuɗin, misali an ba da miliyan 1 ne, to in an yi wuta ne a saka 300, naira 700,000 a cinye. Wannan ci da addini kenan. Allah kiyaye. Ko kuma a ce ga wani mare lafiya, a ta yaɗawa, a ta yaɗa, sai an tara kuɗin sai a je a cinye. Ko kuma a ce ga wani aikin Allah ana so a yi, sai an bayar, ana bayarwa ba za a kai ba. Wannan ci da addini, Allah ya kiyaye mu. Masu irin wannan haramun ne, su ƙoƙari su daina. Allah ya kiyaye mu. Wa tahiru salati, da kuma jinkirta sallah. A kira sallah ka zauna ka ƙi bin sallan, wannan ka je ka kai ta harkokin duniya. Allah kiyaye mu. Wannan shi ma haramun ne, ba kyau, ba kyau, domin sallah tana daga cikin a'azamul ibadat. As-salatu a'azamul ibadat. Sallah ita ce mafi girman duk wani ibada gaba kida. Wata irin salat, da jinkirta sallah, an auqatiha, game da lokacinta, ya kasance wannan shine ɗabi'unka. Wannan in dai ba da lalura ba ne, laifi ne a wajen Allah. Wala yahillu lahu, ba shi halasta a gare shi, shi balagaggen nan ko kuma balagaggen nan, suhbata fasikin, ka riƙa abota da fasiki. In aka ce fasiki, ala kiyaye mu, mazinaci, mashayi, ɗan fashi, ɓarawo, duka irin wa'annan fasikai ne. To ka riƙa abotaka da su, wannan gaba ɗaya bai halasta a gare shi ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗabi'a tana sace ɗabi'a. In ka zauna da mutumin banza, to in ka yi wasa sai ka yi da gaske, in ba haka ba sai ka zama mutumin banza kai ma. Sannan in ka zauna da mutanen kirki, ko da kai mutumin banzan ne, in Allah yadda Allah zai gyara zukatunka, zai gyara halinka, zaka zamto mutumin banza, mutumin arziki na kirki. Sai ce to wala yahillu lahu, ba shi halasta gai subata fasikin, abota da fasiki, wala mujalastu, walau zama da shi, ku riƙa zama a kowane lokaci ana tare. Malam Bahaushe yana cewa wai zama da madaukin kanwa shi ke kawo farin kai. In kana zaune kai ma taran za a zamto irin ku. Kuma Malam Bahaushe ce alkiyaye, abokin ɓarawo ɓarawo ne. Ligayar lalurin lalurati, in ba tare da lalura ba, ala kiyaye sai aka ce wannan fasikin gidanku ɗaya, ƙila wanka ne ko ƙaninka, kaga lalura ta haɗa ku, baka da yadda za ka yi kore shi. Ala kiyaye. Ko kuma wannan mijinki ne, lalura ta haɗa ki da shi, baki da yadda za ki yi, sai dai ki ta addu'a Allah ya raba shi da wannan bala'in. Ko kuma matanka ne ta zamto wannan fasikan, to kaga lalura ta haɗa ka ita, baka da yadda za ka yi, sai kai ƙoƙarin yadda za ka yi. Ko kuma ƴaƴanka ne, to duka wannan lalura kenan, Allah ya kiyaye mu. Wala ya talibur ridal makhluqin, ba a neman yardan abin halitta bisa haɗa haliki, bisa saba ma Allah mahalicci. Ma'ana ka riƙa wani, ko kana da wani mai gida ko wani naka wanda ke saman ka dai, ya riƙa umurtanka bisa saba ma Allah mahalicci, ko ya ce ka sha giya, a ya ce ai tun to mai gida ne fa ya ce, to ya zan yi in ban sha ba zai bani matsala. A'a, kar ka sha wannan, ka ji tsoron Allah. Ko ala kiyaye, zina, ka ce ai mai gida ne ce sai na yi dole, ba ya zan yi dole sai na in ban yi ba kujera na. A'a, ka ji tsoron Allah, domin ka ji tsoron Allah, in ka ji tsoron Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, lallai Allah zai kawo mishi mafita, kuma Allah subhanahu wata'ala zai kawo mashi mafita ta inda yake zato da ma ta inda baya zato. To shine kar ka fara saboda wai wani uban gidanka ko wani mai gidanka ka riƙa saba ma Allah Ubangiji saboda umarninsa. Wannan kar ka fara, in kai wasa sai an kai Munzali, sai an kai matakan da sai an yi shi ubangidan za a je lahira ba wani abin da zai iya tsinana maka. Kuna gaban Allah subhanahu wata'ala, kowa yana nafsi nafsi, kaina kaina. Allah ya kiyaye mu.
Allah ya taimake mu, Allah ya dafa mana, bijahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da abin da muka faɗa dai Allah ya ba mu ladansa, Allah ya tabbatar mu da alkhairan duniya da lahira. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da karuwan arziki da kwanciyar hankali. Kowa da bukatan sana alkhairi Allah ya biya masa. Duk abin da muke tsoro Allah ya kiyaye mu. Allah ka raba mu da kakanikayen rayuwa. Allah muna tawassali da matsayin Annabi da sirrin manzo Allah a ko da wani lokaci. Allah, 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 Allah ka sa ka kawo sanadi, ka kawo dalilai da za mu dinga zuwa muna ziyaran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah muna tawassali da matsayin manzon Allah. Allah ka cika mana muradin mu da falalanka da rahamanka saboda albarkacin shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah wannan ƙasa namu Allah ka ba mu zaman lafiya, dukan fitintunu da musibu da suke faruwa Allah ya ɗauke mana saboda matsayin manzon Allah. Allah ka buɗa ma al'umma Annabi, Allah ka buɗa ma al'umma Annabi bi jahi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga almajiranku Imam Ismail Ibrahim daga Kusfa Zaria. Allah ka cika mana muradi saboda manzan Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.